نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 228 na katum na al-Awtar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Muna cikin bab waqtu salatul witri wal qira'ati wal qunut fiha, babin da yake magana akan lokacin da ake sallar wutri da kuma karatun alqur'ani a ciki da kuma alqunuti a cikin sallar wutri. Wancan sati mun kwana a hadisin da malam ya kawo a cikin sharhi, la tas'al ar-rajula fima yadrib ibnata aw imra'ata wala tanam illa ala witrin. Wato kada ka tambayi mutum akan me yasa da ke matarsa ko ke dukan matarsa, sannan kuma kada ka yi bacci face sai ka yi wutiri. Malam ya daura bayani game da wannan hadisi, ya ce wal hadith, wannan hadisin ya zo wajen Abi Dawud da Imam Nasa'i, walakinahu ikhtasara ala an-nahi an as-su'ali an darbi ar-rajuli imra'ata. Sai dai hadisin ya tsaya a kawai faɗin sa, wato la tas'al ar-rajula fima yadribu imra'ata, a nan ya tsaya, bai kawo karashin wala tanam illa ala witrin ba. Sannan mana ya ce akwai hadisin Abi Darda a wajen Imamu Muslim a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 86 da hadisi mai lamba 722, bi nahwi hadisi Abi Dharr al-mutaqaddim, da makamancin hadisin Abi Dharr wanda ya gabata. Malam Imamu Shaukani ya ce dalalatul hadith, wato abin da hadisi yake nuna ce wal ahadithul bab ko ahadithul bab, wato hadisan da malam ya kawo a wannan babi, tadullu ala anna jami'al layl waqtun lil witri, wato suna cewa lallai dukkanin dare tun daga wato faduwar rana, tun shine farkon dare, zuwa fitowar alfijir, waqtun lil witri, wato lokacin na yin witri, illa al waqt alladhi qabla salati al isha, sai dai aka yi istisna'i, aka tsame lokacin da yake kafin sallar isha. Malam ya ce idh lam yunqal annahu sallama aw tara fihi, saboda ba a rawaito a sallam yayi sallah kafin lokacin sallar isha ba, wato bai wutiri ba kafin sallar isha. Walam yukhalif fi dhalika ahadun, la ahli adh-dhahir wala ghayrahum, illa ma qaddamna annahu yajuzu dhalika fi wajhin li ashabi Shafi'i wa huwa wajhun da'if. Yace babu wanda ya saba a bisa wannan batu. Yace ahlu zahiriya su ma ba su saba ba, tunda ahlu zahiriya suna da ra'ayi wanda yake sabanin yadda mutane suke faɗa, kamar yadda in ka duba cikin Muhalla na Ibn Hazm, mujallad na 3 shafi na 49, ya ce wala ghairuhum, banda wani su ma bai saba ba, sai dai yadda muka gabatar da bayani cewa ya juzu zalika, ya halatta mutum ya sallar wutiri a wata fuska ta ra'ayin mutanen Shafi'iyya wasu daga cikin su. Mana ce wa huwa wajhun da'if, wato wannan fuska ce wacce take mai rauni ko ra'ayi ne mai rauni. Sarraha bi zalika al-Iraqi wa ghayruhu minhum, Imam al-Iraqi da waninsa sun bayyana wannan game da ra'ayin wato Shafi'iyya game da wannan matsala. Wannan ra'ayin nasu ba shi da mustanad, wato ba shi da abin dogaro a cikin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ci gaba da cewa qad haka sahibul Mufhim al-ijma' ala annahu la yadkhulu waqt al-witr illa ba'da salat al-isha. Sahibul Mufhim ya kawo ijma'i, idan ka duba mujallabi shafi na 30 na 382, ya ce ijma'in malamai akan cewa lallai lokacin wuturi baya shiga sai bayan sallar isha. To ga wannan kamar rairewa mala yake mana yaushe ake fara wuturi bayan sallar isha. Warada fi hadith Aisha as-sahih, ya tabbata a cikin hadisin na Aisha wanda ke ingantacce, in ka duba cikin Musnad wato Imam Muslim, yau Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Bukhari da Imam Muslim har ila yau sun kawo wannan bayani a cikin hadisin na Aisha, annahu kana yusalli sallam ma baina an yusalli al-isha ila an yatlu al-fajr 11 raka'a. An sallam ya kasance yusalli, yana sallah, ma baina an yusalli isha, wato bacin yayi sallar isha zuwa al-fajr keto, yana sallah guda ɗaya ɗaya har zuwa 11. Wasu dalla bi hadith Abi Sa'id, sannan ya kafa hujja har ila yau da hadisin Abi Sa'id al-Khudri wa ma shabahu, da wanda ya kama da shi, min al-ahadith al-mazkura, daga hadisin da aka ambata, fil babi, a wannan babi, ala anna al-witra, cewa wutri, la yajuzu ba'da subh, wato bai halatta mutum ya wutri bayan sallar isha, bayan sallar asuba. Malaka wa huwa yaruddu ala ma taqaddama fi ahad al-wujuh li ashabi Shafi'i, ya ce wannan raddi ne a bisa ɗaya daga cikin fuskokin Shafi'iyya wanda su san da ra'ayi guda uku game da wannan matsala.
Raddi ne a bisa maganar su, annahu yamtaddu ila salati subhi, cewa su a wajen su sallar witri tana da lokaci mai tsawo har bayan sallar asuba ma, har suka ce zuwa sallar azhar zaka iya witri a wajen. To amma duk wannan bashi da hujja, bashi da hadisi wanda za a dogara da shi. Ka duba al-Majmu' al-Imam an-Nawawi, mujallal na 3, shafi na 508. Wasu dalla bi hadisi Jabir, ya kafa hujja da hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, wa ma fi ma'anahu, da abin da kuma ya zo daga cikin ma'anarsa na irin hadisai masu ambato a bisa wannan matsala, alama shari'atul itari qabla an-naw, wanda suke nuna a bisa wato shar'ancin ko kuma shari'a ce mutum ya wutiri kafin ya bacci, liman khafa an yanama an witrihi, ga mutumin da ya tsoro bacci zai ɗauke shi har alfijir ya keto bai wutirinsa ba, to lallai kafin ya kwanta ya yi wutirin nan. Wa ala mashru'i ta'khirihi aw ta'khurihi aw ta'khirihi ila akhirih liman lam yakhaf dhalik. Sannan kuma ya halatta ga mutumin da wato shari'a ta tabbatar ga mutumin da baya jin tsoron bacci ya ɗauke shi, wato jarumi ne shi, kuma ya san me yake yi, kuma yana tsara rayuwarsa, ba mutumin da bacci ne ke ɗaukar sa gabaki ɗaya ba, zai iya tashi a lokacin da yake so ya bauta wa Allah. To irin wannan, to lallai ya halatta, abin da ake so ne ya jinkirta wutiri har sai ƙarshen dare. Imamu Shaukani ya haɗa wa'annan hadisai guda biyu, da wa'anda suka zo mutlaqa, wato sun saki hukuncin, da wanda suka zo muqayyada, suka specify, suka iyakance wani lokaci. Yace wa yumkin taqyidul ahadith al mutlaqa, ya ce hadisan da suka zo saki ba kaidi za a iya yi musu da baibai a iyakance su, allati fiha al wasiyatu bil wutri qabla an-nawm, da cewa lallai hadisan da suka zo zaka yi wutri ko yaushe, to lallai mutum so ake wutri kafin ya bacci. Saboda me? Wal amru bihi bil ahadith al muqayyada min mukhafati an-nawmi bihi, saboda mutum zai ji tsoron bacci zai ɗauke shi, to ya bacci a lokacin da ya yi wuturi zai fi dama abin da yake al'ansab, ya fi dacewa, kuma wal alyaq, ya fi dacewa. To wannan shine abin da malam ya haɗa mana da ƙarshe akan wannan matsala, cewa mutumin da baya jin tsoron bacci zai ɗauke shi ya iya jinkirta wuturi zuwa ina? Zuwa ƙarshen dare. Mutumin kuma da yake ganin cewa tabbas ya gaji, ya yi tafiya ko ya ayyuka da yawa, to mafi aula, mafi dacewa ya wuturinsa sannan ya kwanta. In kuma Allah ya bashi dama ya tashi, to wannan zai iya yin salolinsa da mata yassara min al. Hadisi na gaba, hadisin Ubay bin Ka'ab, Allah ya kara yadda a gare shi. Qala, ya ce kana Nabi sallam yaqra'u fil witr. Malam zai shigo mana me ake karanta a witri. Nan witrin ba raka'a ɗaya bace, raka'a uku ce. Yace an sallam ya kasance na karanta fil witri bisabbih ismi rabbikal a'la, wato suratul A'la kenan, sabbi da aka sani. Sallam yana karanta da ita a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu, qul ya ayyuhal kafirun, wato suratul Kafirun. Raka'a ta uku, qul huwallahu ahad, wato suratul Ikhlas. Wannan hadisin rawahu al-khamsatu illa Tirmidhi, banda Tirmidhi, amma duk al-khamsa sun rawaito wannan hadisi. Wato idan aka ce Ahmad bin Hanbal da Imam an-Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisi, da kuma Abu Dawud sun rawaito wannan hadisi. Mana cewa lil khamsa illa Aba Dawud. Sannan wata riwaya kuma khamsa sun rawaito banda Abu Dawud, shi kuma sai ka sa Ahmad da Tirmidhin da baya can, to nan ya shigo ciki, da Nasa'i da Ibn Majah. Malam ya ce illa Aba Dawud mithluhu min hadith Ibn Abbas, makamancin sa da irin hadisin Ibn Abbas. Wa zada Ahmad, akwai ziyada, ƙarin bayani a cikin hadisin Imam Ahmad a cikin Musnad da Imam Nasa'i, fi hadisi Ubay, a cikin hadisin Ubay, fa idza sallama sallam, idan ya sallama, qala, sai ce subhanal malik al quddus. Sai idan sallama sai faɗi wannan subhanal malik al quddus thalatha marrat, sau uku. Hadisin ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, mujallal na 5, shafi na 124 ko da uku. Ya zo kuma a cikin Sunan na Imam Nasa'i, hadisi lamba 729. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Walahuma, gare su biyun, wato zan su biyu zaka isa Ahmad kenan da Imam Nasa'i, saboda su aka gama magana su, wato ad-damiru ya'udu ila aqrabi madhkur. Mithluhu, sun sake rawaito shi ila makamacin wannan hadisi da hadisin Abdurrahman bin Abaza. Wa fi akhir, a cikin ƙarshen sa yake cewa rafa'a sautahu fi akhirah, sallam ya daga sautin sa a ƙarshen wannan sallah, ya bayyana wannan addu'a subhanal malik al-quddus. Sannan malaci hadith Ubay bin Ka'ab qad taqaddam, ya riga gabata, wa taqaddama al-kalamu alaihi, magana akan hukuncin sa da ingancin sa ya riga ya gabata, ba shi da matsala insha Allah. Malaci wa la'alla i'adatu al-musannif li dhikrihi li hadhihi ziyada Allati zakaraha tayu mai wannan littafi, wato Majd bin Taymiyya, da ya sake maimaita wannan hadisi a wannan gurin, ta yi sau da wannan ƙarin ziyara take ciki ta wannan addu'a. A'ani qawluhu, ya ce ina nan faɗin sa, fa idza sallama, idan ya sallama a cikin wutarinsa, ya raka ta farko yakan da sabbi, ya raka ta biyu yakan ta suratul kafirun, raka ta uku suratul ikhlas, in ya sallame sai ya ce subhanal malikil quddus. To wannan ziyada ce, ƙari ne a bisa abin da sauran malamai ba su rawaito ba. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya cewa wa musarrih biha fi hadith Ubay, yana bayyana wannan ziyada, wato ƙari, a cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab wa Abdurrahman ibn Abza, wa kilahuma inda Nasa'i, dukkanin su sun zo ta hanyar Imam Nasa'i bi isnadin sahih, isnadi ingantacce. Wato Imam al-Iraqi ya inganta wannan ziyada da aka samu, subhana al-malik al-quddus, mutum ya ambace ta ko ya faɗe ta bayan wutiri. وقد أخرجها أيضا إمام البزار، يا ربطو باتي إمام النسائي يا ربطو إمام البزار يا ربطو daga hadisin Ubay bin Abi Aufa, wa qala akhta fihi Hashim ibn Sa'id, ya ce wato Hashim bin Sa'id ya kuskure, li'anna thiqat yarwunahu an Zubayd an Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza an abihi an sallam. Yace saboda mafi yawancin wa'anda suka to wannan ruwaya, wato thiqat tabbatattu a cikin ilimin hadisi, sun rabato ruwaya ne daga Zubayd, shi kuma daga Sa'id ibn Abdurrahman, shi kuma daga babansa shine Abdurrahman ibn Abza, shi daga ma'aikin sallam. Wannan shi wannan bawan Allah an samu saɓani a kansa, shin sahabi ne ko ba sahabi ba, wanda za mu je abin da malam zai faɗa. Qala, ya ce wa zada Hashim, Hashim ibn Sa'id kenan yayi kadi, fa idza sallama, idan ya sallama, waye ya sallama? Wato ma'aikin sallam idan ya sallama, qala, sai ce subhanal malik al quddus. Walaysa hadha fi hadith ghairi. Shi Imam al-Bazzar ne yake faɗan wannan, wato wannan ƙarin kamar wannan bawan Allah ne Hashim bin Sa'id ya kawo wannan ƙari, amma mafi yawan wanda suka fito hadisi da cikin thiqat ba su kawo wannan ziyada ba. Qala al-Iraqi, Iraqi ya bal hadhihi ziyada fi hadith ghairihi min al-thiqat, wato ya ba Imam al-Bazzar amsa cewa wannan ƙarin da aka yi ba kawai Hashim ne ya kawo ta ba, akwai wasu manyan malamai thiqat tabbatattu sun kawo wannan ziyada a cikin littattafansu, kamar hadisin Ubay bin Ka'ab ya gabata da hadisin Abdurrahman ibn Abi Abaza wanda shi ma riga ya gabata. Malam ya ce wa qad waqa al-ikhtilafu fi sihhatihi aw fi suhbatihi kama taqaddam, cewa Abdurrahman ibn Abaza an samu sabancin sahabi ne ko ba sahabi ba. To dan sahabi ne babu matsala a cikin isnadin, tunda sahabi ne rafa al-hadith. Idan kuma ba sahabi ba ne, tabi'i ne, hadisin ya zama mai mursal min qabil mursal, hadisi ne mai rauni. Malam ce wa qad ikhtalafu hal hadha al-hadith min riwayati annabi sallam, sun samu saban shin wannan riwaya daga wannan sahabi ne daga ma'aikin sallam kai tsaye, aw min riwayatihi an Ubay bin Ka'ab annabi sallam, ko kuma daga riwaya sai daga Ubay bin Ka'ab, shi kuma daga ma'aikin sallam. To wannan in dai shi sahabi ne, sawa'un ya rawaito riwaya daga ma'aikin sallam kai tsaye ko kuma tsakaninsa akwai sahabi, wannan babu matsala a ciki, wato jahalatu sahabi la tadur. Saboda haka sahabbai da dama suke rawaitowa, akwai hadisan da ba su ji su ba daga ma'aikin sallam kai tsaye, amma sun ji daga wajen sahabbai yan uwansu kuma sun yarda da su, saboda sahabbai ba sa ƙarya kuma ba sa ƙaryata junansu. Saboda sai su rawaito kai tsaye da wajen ma'aikin sallam, kai kace sun ji daga wajen ma'aikin sallam ne. Wannan za mu ga aikin ya abkuga Nana Aisha radiyallahu anha, ta rawaito hadisai da dama wanda tana yarinya, wani lokacin ma bata nan, radiyallahu anha. Abu Huraira shi ma ya to hadisai da dama wanda lokacin bai zo Madina ba, ya ce ya musulunta tuntuni yana ƙasar Yaman amma bai zo lokacin ba. To akwai irinsu da dama, kamar Ibn Abbas cikin samarin sahabbai wanda suka ji batu daga baya. Malam ce qala Tirmidhi, Tirmidhi ke cewa yurwa, ana rawaito wannan ruwaya daga Abdurrahman ibn Abza an Ubay bin Ka'ab. To tunda ana rawaito haga ya goge mana shakka cewa ya ji ko bai ji ba. Sannan wa yurwa an Abdurrahman ibn Abza an min sallam, sannan ana rawaito daga wato kai tsaye shi Abdurrahman bin Abza kai tsaye muttasil ila Nabi sallam. To ga ya kore mana maganar shakka cewa ya ji ko bai ji ba, saboda ya rawaito ruwaya daga wajen sahabi Ubay bin Ka'ab da kuma hadisi da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ka ala kulli hal wannan ruwaya ba ta da illa, babu laifi mutum idan ya sallama daga wutirinsa ya ce subhanal malikil quddus har sau uku, babu laifi idan ya wannan. Hadisi na gaba shine hadisin Hassan ibn Ali, Allah ya kara yadda a gare su daga baban da dan, kuma Allah ka yadda da mu. Qala ya ce allamana sallam kalimatin aquluhunna Fi qunutil witr. Sallam ya koya min wasu kalmomi wanda zan dinga faɗar su a cikin kunuti na, wato addu'a ta ta witri. Wato kai ka ce wannan addu'ar an keɓance ta na witri. Al'asl wannan addu'a ta witri ce, amma babu laifi wani lokacin idan mutum ya ɗauke ta ya addu'a da ita don samun falala, babu laifi. Amma al'asl wannan addu'a ta witri ce, kuma jingina ta a gurin yafi. Mutum idan ya haka ya sunna. Wace addu'a ce? Ita ce addu'ar da mafiya da dama an sani, za a ji limamai suna da watan azumi lokacin alƙunuti. Faɗinsa: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Wannan ruwaya Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallar shafi na 199, Imam Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 425, Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 164, yake cewa hadisun hasan la na'rifu illa min hadha alwajh. Wato wannan ruwaya ta sa shi Imam Tirmidhi yake cewa ba mu san wannan ruwaya ba sai ta wannan ɓangare, kuma ruwayar hasan ce. Imam Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan hadisi mai lamba 746, haka Ibn Majah hadisi mai lamba 1178, haka ya zo a cikin Irwa'ul Ghalil na Imam Albani, wanda Imam Albani ya inganta wannan hadisi, ya inganta wannan ruwaya, hadisi mai lamba 429, ya ce hadisun sahih. Ma'anar wannan addu'a a gurguje: Allahumma hdini, ya Allah ka shaddani, fi man hadaita, cikin wanda Allah ka shiryar da su. Hakika Allah shi yake da shirya ta gaba gida. Akwai shirya da take ba wanda yake da iko ita sai Allah. Akwai kuma shiryar da Allah ya wakiltawa bayan Allah, wato ita ce hidayatu rashad, wato mutum ya maka wa'azi, zai ganar da kai wani abu ka gane. To akwai kuma wato shiryar da ba wanda yake da iko ya yi maka sai Allah. Allah ne kaɗai zai maka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To wannan shiryar Allah ne kaɗai zai. Ka samu mutum kai masa nasiha, kai masa nasiha, kai ka ce fitowa yake da ɗaikun nan, ya shiga ta nan ya fito. To irin wannan sai dai abawa Allah. To ya Allah ka saya cikin wanda ka shiryar, kuma hakika wanda Allah shiryar ba zai bata ba. Allah ka shiryar da mu. Wa afini fi man afait. Lafiya kala biyu ce. Akwai lafiyar da mutum zai baka wato prescription na magani, sha kaza lokaci kaza, insha Allah za ka warke, kuma a dace ka warke, sai ka ji sauƙi. To akwai lafiya ta gaba ki ɗaya wanda ba wanda ke da iko baka sai Allah. Ka sha maganin, ka sha maganin, ka kan ba maganin ke sha, a danna allura, a danna allura, har allurar doki. Ka san allurar doki, doki yadda ake masa ba a lallaba shi, danna masa ake. To in ta kai mutum aka masa irin wannan, akwai lokacin da zaka mutum ya kusan tafiya an cika masa a ƙirji tab. Allah kiyaye, kada Allah kai mu wannan lokaci. To wannan in aka yi masa bayanan sai kuma da Allah. To irin wannan lafiyar Allah ne kaɗai ke ba da ita. A je a ɗauki hoto, a ɗauki hoto, ba a komai ba, amma kai kana jin abu a jikinka, ba su ɗauka daidai ba ne. A ɗauka, a ɗauka irin abin nan, a ce aljanu ne, a duba a kasa ganewa. To yasa lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Wa afini fi man afait, ya Allah ka sanar cikin wanda ka ba su lafiya. Wa tawallani fi man tawallait, ya Allah ka jibulci al'amurana cikin wanda ka jibulci al'amuransu. Allah shine maula, Allahu maula alladhina amanu, ya Allahu maulana la maula lakum. Haka sabai suka gaya wa kafir Makka a lokacin yaƙin Uhud. Allah shine majibincin al'amur, shine guardian ɗin mu, shine mai shaida, shine mai kare mu. Ku kuma ba ku da maula, ba ku da matsayarta. To wa tawallani fi man tawallait, ya Allah ka samu cin wanda ka kare su, ka zama kai ne mai kula da su, mai kula da rayuwarsu, mai kula da imaninsu, mai kula da dukiyarsu, mai kula da rayukansu. Wa barik li fi ma a'tait, kuma ka sanya albarka fi ma a'tait, a cikin abin da ka bayar, wato ka bani. Akwai mutumin da zai iya cewa zai sa maka albarka a cikin dukiyarka, kana da miliyan 5 ya ƙara maka miliyan 20, kaga ya ƙara maka albarka. To albarkar da ake nufi ta wannan ta Ubangiji ta gaba ki ɗaya. Duk wani kuɗi mai ƙarewa ne banda na Ubangiji. Duk abin da aka ƙara maka zai iya ƙarewa, amma idan Allah ya sanya maka nasa to shine ba zai ƙare ba. To Allah ya sanya maka albarka sai ka kuɗi ɗan ƙalilan ya biya buƙata. Wani kuma gashi nan himili ya cika ɗaki, ya cika bankuna, amma bai ba da abin da ake so ba. Sai ya kasance dukiyar ta kai shi halaka, ta kai shi azaba, ta kai shi lalacewa.
Yadda zaka ji dukiyar wasu bata kyautata musu. Ya zo masallaci ma ya yi zikiri ya kasa, ya zo masallaci kanta alƙur'ani ya kasa, amma ga dukiyar. Gwara ma mai zuwa umara da aikin haji, ga dukiyar da ta umara da aikin wani kwata-kwata baya kallon, imma ya kalli gabas, imma ya kalli yamma, imma west ko kuma east, haka yake, ko America ko China, haka yake. To amma Allah baka dukiya ƴan kalilan ta kai ka zuwa ga aljanna mai albarka kenan. Allah ya baka ƴan dukiya ƴan kalilan ka ba wanda bai da shi, wannan mai albarka kenan. Allah ya baka dukiya kalilan ka tuna haƙƙin Allah a ciki, ko ka gode masa, ko ka zubar da hawaye. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Wani ma bai iya tahdith bin ni'ima ba, bai iya ba da labarin ni'ima ba, sai girman kai. Malamai suka ce in dai zaka nuna ni'imar da Allah ya baka, kai girman kai kar ka nuna. Kai sabon kaya, kai sabon abun hawa, kai sabon gini, zaka wuta masha Allah. To kullum fa in ka rubuta masha Allah ka gidan nan ka ce ka sai mu kenan, wannan gidan namu ne, mun shigo gari, ba wanda ya sai taɓa mu. To inda kana jin wannan to goge gidan ma kada ka yi shi. In za ka hau abin hawa ka ji ka danna murɗawa, murɗawa daban kake murɗawa in babur ne. In tuka keke ne da ka kokobare a ciki akan keken, tsula kenan. In mota ce mutum ya shingide ya haka yadda za ga samari suke yi, suna tafiya a hankali, sun sa tinted ɗin nan ba ka ganin su, kuma sun tsare maka hanya, kai hon kai hon, ya san ba ka gan shi ba. Wannan shashanci ne. Ka gansu nan suna yi Ahmadu Bello da makamantansu. Kawai sai mutum ya tsaya a hankali yana tafiya a hankali kamar titin babansa. Ka buga masa ya ce ka buga masa, kuma ba ka gane waye ba, shi kuma zai gane kai waye. Allah ya shirye su. To Allah ka ba mu dukiya mai albarka, dukiyar da za mu ji daɗin bauta maka. Hakika duk dukiyar da ka samu, kai zikiri, kai istighfari, kai salatin annabi, kai nafila, kai sallah, kai aikin alkhairi, madalla da wannan dukiya. Amma duk dukiyar da mutum zai samu ya sha maye, ya sha giya, ya yi lalata, ya kalli mata, ya kalli maza, ya kalli abin da Allah baya so, tur da wannan dukiya. Duk dukiyar da zaka samu wani mabukaci ya zo ka bashi ba ta hanyar da za a gane ba. To shaura na faɗa wani yana nan waje na jira na, ina fito ce Allah ba ku mu samu. Abin da ake nufi sai ka je zaka sai abu, sai ga mutum ya zo kafarsa ko sallah bai ba, bai damu da sallah ba. Wani bakinsa ba ƙirƙirar leɓensa da kallo ka bashi zai je ya sha ta. Kuma sai ka ji a ranka kamar ba daɗi in baka bashi ba. Amma sa'ila fala tanhar. To amma sai ka ba wanda ya dace. Ka ba wanda ya dace. Allah ka ba mu iko. Wa barik li fi ma a'tait. Ya Allah ka sanya min albarka cikin abin da ka bani. Wa qini sharra ma qadait. Ya Allah ka kiyashe ni sharrin abin da ka hukunta. Allah yana hukunta sharri, amma sharri ba da gare shi yake ba. Allah baya nufatan mu da sharri sai dai alkhairi. Amma ya hukunta sharri yana nan yana yawo. In ka je ka same shi, ka je ka same shi. Amma Allah bai sa maka dole sai ka sharri ya same ka ba, Allah bai wannan ba. To ya Allah in ka hukunta sharri, sannan sharrin nan zai iya yiwa na bi ta wajen ya same ni, to Allah ka hana. In ma sharrin ya wuce kafin na zo, ko kuma ya jinkiri ni na zo na wuce, kuma kada mu haɗu. Wannan sharrin ku ya haɗa kala kala, sharrin rayuwa, sharrin ɗan adam, da aljanin mutum, da aljanin aljani, da sharrin ƙarfi, da sharrin dukiya, da sharrin rayuwa, da sharrin mutuwa. Sai ga mutum rayuwarsa mai kyau na Allah, amma sai sharrin mutuwa ta zo, sai kasa faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wani kuma ya zo rayuwar ba kyau, duk sharri ce, mutuwa ma duk sharri ce. To Allah in kai hukunci na sharri, Allah ka kautar man da shi. Fa innaka taqdi, hakika kai ne mai yin hukunci, wala yuqda alaik. Wannan yabo ne ga Allah. Allah shine mai qada, mai yin hukunci, wal qadar, da kuma qaddara. To abin da Allah ya rubuta na alkhairi zai kasance gare ka ko na sharri, to Allah ya hukunta. To shi wadan adam Allah bai masa dole sai ya samu sharrin nan. Kamar Allah ya rubuta mutum zai kuɗi, to amma ga hanyar kuɗin nan sai kibi, sai ba hanyar talauci. Allah ya rubuta wa ne zai ilimi ko kuma zai zama jahili, amma Allah bai choice, sai ba da hanyar. To duk Allah ya rubuta su gaba gida. Ya rubuta maka arziki, ya rubuta maka talauci, ya rubuta maka ilimi, ya rubuta maka rashin ilimi.
To wacce ka bi, Allah bai maka dole ba. Shi sa lallai mutum yana addu'a, addu'a tana canza kaddara. Idan mutum Allah ya wuta masa yana fitowa dan a caba zai sama da shi, ya buga da ƙasa ya kakkare, sai addu'a kan ya fito. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ko je gaishe da inna, ta sa masa addu'a, ta ce Allah kai ka lafiya ka dawo lafiya, Allah ya amsa, mala'iku sun amsa. To Allah ya amsa ya fi ƙarfin wani abu ya buge ka. Ko mutum ya sadaka, ya samu ɗan almajiri ya bashi wani abu, ya ce Allah kiyaye, Allah sa albarka, albarkan nan Allah ya amsa ta, sai ka je ka dawo abin da zai buge ka saboda addu'a. Wala yuqda alaik, Allah kai ba a hukunta maka wani abu, ba wanda sai Allah hukunci, ko Allah ya hukunci ya ce Allah mai sa kai, ai da kaza kai. La yusalu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah mai sa ka aikata kaza. Yace innahu la yadhillu man walaita, hakika duk wanda Allah ka kare shi, ka zama kai ne waliyinsa, kai ne gatansa, kai ne guardian ɗinsa, kai ne referee ɗinsa, kai ne godfather ɗinsa, shine alwilaya. To la yadhillu, bai taɓa samun kaskanci ba. Ko da a duniya mana ganin rigarsa a fitati, duk ya ɗan ƙanzo da shi, duk su dandako a jikinsa, rigar ta ce ta huhuje, takalmi ɗaya yake yawo da shi. Wannan ba shi ne ƙasƙanci ba. Ƙasƙanci shi mutum wulaƙanta kansa gaban wanda ba zai bashi aljanna ba zai bashi wuta ba. Mutum wulaƙanta kansa wajen wanda mutumin zai bashi arziki ko bai talauci ba. A muddin mutum yana da talaucinsa bai ji ya wulaƙanta kansa ba, ya riƙe mutuncinsa. Amma ko da mutum ya yi shiga ta mutunci da kayan masu tsada, ya zo ya wulaƙanta kansa, ya kusansa wulaƙantacce. Kaga mutum ya sha malum malam da huluna da takalma, ya zo ya zube gurub a gaba wanda shi ma kansa ne ma yake. Yana gama da kai shi ma zai buga waya wajen wani ya ce har yanzu alatin nan bai zo ba, kai ka je ka zube gabansa. Daidai ke da mutum ya zo masallaci ya buƙaci ad-da'if, mai rauni, wanda yake nema wajen Allah ka ce baka. Bacin a ɗakin Allah ake neman da yawa, a nan ake kan fitowa da yawa. To hakika mutum ya wulaƙanta kansa. Innahu la yadhillu man walait, hakika wanda Allah ka kare shi ka taimake shi, la yadhillu, bai taɓa samun kaskanci ba. Tabarakta rabbana wa ta'ala, hakika Ubangiji wato dukkan albarka taka ce, wa ta'alaita, ka ɗaukaka kabirin kinta. Wannan addu'a ce mai kyau, yana da kyau mutum ya dinga yi. Al'asul fiha, asalanta a cikin wutri. Idan mutum ya mai ita ce addu'a su ko da yaushe, ya samu kariya. Ta taɓo ko ina, ta taɓo arziki, ta taɓo magani daga cututtuka, ta taɓo samun ilimi, dacewa, shiga aljanna, rabauta daga masifu da bala'i kala kala, duk ta taɓa komai. To mutum in ya samu ta sai koya mata, ta koya 'ya'yansa, ya ci nasara. Allah samu dace. Hadisi na gaba, hadisi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi. Anna sallallahu alaihi kana yaqulu fi akhir witri, sallam ya kasance yana faɗa a ƙarshen wutirinsa: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik, wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik, wa a'udhu bika mink, la uhsi thana'an alayk, anta kama athnaita ala nafsik. Rawahu al-khamsa. Wannan hadisan guda biyu, na farko da wannan, al-khamsa su suka rawaito, Ahmad bin Hanbal da a cikin Musnad ɗinsa, da Abu Dawud a cikin Sunan, da Imam Tirmidhi a cikin Sunan. Sunan ke Tirmidhi ke cewa hadisun hasanun gharib, wanda aka faɗa da zu Imam Nasa'i ya rawaito shi da Ibn Majah, Albani ya inganta shi a cikin Irwa al-Ghalil. Fadin sa a taƙaice ma'anar wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik, ya Allah ka kiyashe ni ta hanyar samun yardarka kuma na samu fushinka. Shine mutum ya gan shi fi al'afiya, cikin lafiya, wal yusr, komai cikin sauƙi, daga kaya haka within your grasp za ka samu abu. Kana mika fayil an karɓa, kana mika buƙata ka samu. Access to wani abu impossible nan da duk abin da ba zai yi ba ka samu sauƙi cikinsa. Sai ka ɗauka yadda Ubangiji shi.
Sai mutum ya shashance, ya kashin gida, ya cuci kansa, ya manta da Allah, sai ya samu fushin Ubangiji. To ya Allah, kar ka ba mu wadatar da za mu kauce maka, kar ka ba mu mu ga kullum ba ma ciwon kai, ba ma zazzaɓi, ba abin da yake bata masa, ba homo, ba bakin ciki, ba damuwa, komai daidai. Matarsa ba matsala, ‘ya'yansa ba matsala, makwabta ba su dame shi ba, wajen aiki shi ake buƙata yanzu, manyansa suke durƙusa masa. In ya fito, ka je lafiya ka dawo lafiya, in ka bi wani layi sai ka yi, in ka zo gida kai ne sarki. Kullum haka, kullum haka, akwai haɗari. To sai ga wani ɗan adam ɗin ya manta da Allah, sai irin tawa ƙaruna, innama utitu ala ilmin indi. Ya ga ya samu kuɗi, ya samu dukiya, mukullan taskarsa, treasury ɗinsa inda yake ajiye dukiyarsa, da tanu'u bil usba ulil quwwa, wasu kattan masu gandama gandama mozula mozils su suke buɗe gidan. Mukullayen kaɗai katta ne majiya ƙarfi. Wani suka ce ulul usba mutane 40, kamantawa ne. Amma mukullin da aka ce mutane 40 za su ɗauka, wani irin dukiya ce wannan ba? Sun kamanta. Ba laifi a ce mutum 5, mutum 10, ya dace da hankali. To amma a ce ma 40, Allah mai iko ne a bisa komai. To sai ga mutum ya manta da Allah. Ai inna ma utitu ala ilmin indi, ai ilimi na, kwakwalwata, brain, ina da brain. Tun kan ka hango na hango, tun kan ka tashi na tashi, tun kan ka jefa na jefa, tun kan ka je na je. Sai ga mutum ya manta da Allah, dabarunsa, baya addu'a, baya ce Allah ba ni, baya ce Allah na tuba. Wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik. Ya Allah, ka kiyashe ni da samun afuwarka, da samun lafiyarka, wacce za ta sa na fada cikin uqubarka. Mata hada da mutum baya rashin lafiya, baya zazzaɓi, sai ne ma Ubangiji ta kai shi zuwa ga halaka. Shi yasa ba dukiyar ba, ta kaka dukiyarka ta kai ka aljanna, ta kaka za ka sauke nauyin dukiyar da Allah ya baka. Har debate aka yi a ƙasar Laraba, wani gari, shin da talauci da arziki wanne fi, wanne zai kai ka kusanci ga Allah? Kowanne ka taɓa akwai hanyar da zai kai ka ga wuta. To amma in ka duba wato burden, nauyin da yake kan dukiya, da yadda za ka lissafo mai ka samu, ya kai ka samu, ya ka ciyar, wannan kaɗai ya ishe ka aiki. Shi ko wannan baka da komai, matsalarsa kawai kada alfaqru an yakuna kufra, talauci ya kusa zama kafirci, amma kada ya kusa yana zama ga wani kuma bai zama ga wani ba. An samu salafus salih, magabata na ƙwarai, wani tufafi ɗaya gare shi, wani zanni ɗaya gare shi daga cikin sahabbai. Mayafin da zai rufe al'aurarsa ya zo sallah guda ɗaya gare shi da matarsa suke shayar. In zai zo masallaci sai ya karɓa, in ya dawo ya bata ta sallah da shi. Amma ba su zama kafirai ba. Akwai wanda suke yawa ba su takalmi hafiyal qadamai. A cikin sahabbai akwai wanda sunansa Abu Turab, Sayyidina Ali, zama yake a ƙasa. To amma akwai wanda talauci kuma zai sa shi girman kai, ga jahilci, ga talauci, ga girman kai. Wannan shine wato jahilun murakkab wa kufrun murakkab. Allah ya shi. Wa a'udhu bika minka, ya Allah, ina dai maka tsari daga gare ka, wanda Allah mai iko ne canza komai, amma saboda rahama Ubangiji ta mamaye komai, sai komai tafi a bisa tsarin Ubangiji. Allah mai iko ne ya ce duniya ta tsaya kuma ta tsaya. Shi a sallam shi ma yana daga cikin wa'anda kullum suke jin tsoro ranar Juma'a. Idan ya ga wato tsarin sama ya canza, rana tana zazzaɓi, a sallam hankalin sai tashi, wata na zazzaɓi, hankalin sai tashi, ko Allah zai canza tsarinsa ya halaka duniya gabaki ɗaya. Amma Allah ya tsari kuma ya tafi bayan daki daki bayan daki, daga 1 sai 2, 2 zuwa 3, haka daga 1 baka je 10 ba, sai wannan layi serially. Amma bayan Allah nan kullum suna firgici, suna tsoro. Ranar Juma'a ba hankalinsu baya kwanta har sai sun ga rana ta fito daga ina mahudarta, wanda zai iya ta fito daga ina mafaɗarta, sai hankalinsu ya kwanta. To Allah, ina neman tsari daga gare ka, La uhsi thana'an alaik, ba da iko na iya kidaye da ƙirga irin yabe yabanka. Lafazi na bashi da iko ya iya yabanka yadda kake so ya Allah. Sai dai yaban da zan maka, anta kama asnaita ala nafsi, shine irin yaban da kai wa kanka. Wannan hadisi malam ce amma hadithul Hasan, hadisin Hasan da muka gabata, mallam ya kawo shi na farko kafin hadisin Sayyidina Ali. Yace akhrajahu Ibn Majah, Ibn Khuzaimah ya rawaito shi da Ibn Hibban da Hakim da kuma Imam Daraqutni da Baihaqi min tariq Buraid, ta hanyar Buraid, an Abil Hawra, daga hanyar Abil Hawra. Abul Hawra shine Rabi'a ibn Shayban as-Sa'di al-Basri, thiqa ne, min al-thalitha, wato min at-tabaqa al-thalitha. Malaci bil ha al-muhmala, wato al-Hawra ha ce mara dugo, warra da kuma ra, an al-Hasan, daga Hasan. Wannan dabtul kalima, mai dabtul kalima shine a bayanin yadda ake faɗin kalma. Wannan shine asali mafi inganci, ai maka bayanin yadda ake faɗin kalma da harafai da kuma bayanin wasali a jiki. Daga baya kuma aka samu at-tashkil. Me at-tashkil? A sa maka wasalin fataha ko kisra ko rufu'a ko sukuni akai. Saboda wannan zai iya gogewa, za a sa maka fataha ya goge, ko ai damma dan kan damma din ya goge, sai jelata zai ka ɗauka fataha ce ya gobe. Wajen nusakh mutane da suke kofewa, da da hannu ake rubutu. Ka yi rubutu sai aka maka littafi, kofe mun shi kwana nawa, sati ɗaya, ba abin da zaka sai ka takwa ba. To wani yana yi yana magana, wani yana kalle kalle. Mafi a kasuwa suke, akwai gurin su masu sai da littattafai, akwai gurin su masu kofan littattafai. Yana rubutawa sai ga mai alkaki ta wuce. Allah ka sani yana jin yunwa, ka garin ya rubuta zamma sai rubuta fata. Za a yi, za a yi. To amma idan ya maka dabt, ya maka bayanin yadda ake faɗin kalmar da harafai, to da ya a san wannan kuskure. Mana ce wa athbata ba'dhum alfa fi qawli. Wasu malamai a wata ruwaya da ta zo suka kawo ruwaya mai faɗin fa innaka taqdi, wa ba'dhum asqataha. Wasu suka cire ruwa kuma suka cire fa, wato fa suka cire al'aqiba nan, wato tunda ka kawo bayanai sai ta kawo hukunci a bisa wannan. Wa zada Tirmidhi, Imam Tirmidhi yayi kari, in ka duba sunan din hadisi mai lamba 464, qabla tabarakta wa ta'alait, kafin faɗin tabarakta wa ta'alait, subhanaka, akwai faɗin subhanaka sai kawo tabarakta wa ta'alait. Wannan lafazin subhanaka wato kalma ce ta littanzi, tsarkake Ubangiji da kuma yabansa. Wa zada al-Baihaqi, ma al-Baihaqi ya kari shi ma qabla tabarakta wa ta'alait aidan wala ya'uzzu man adait, ko wala ya'izzu man adait. Wato wanda Allah kai gaba da shi ya zama abokin gabanka ya Allah, la ya'izz, bai taɓa samun izza ba, bai taɓa samun ɗaukaka ba, ko da a duniya shine mai maɗaukaki. Kuma abin da muke gani kenan, abokin gaban Ubangiji shine yake bayyana mana a fili shine mai ɗaukaka, shine zai faɗa aji, shi ya riƙe hanyar rayuwar mutane, sai ya sa biro za a samu biyan buƙata. To amma wani izzar da ake buƙata ta Ubangiji wata ta kashi aljanna babu ita, wacce ta tsayar da shi a duniya a ƙarshen rayuwarsa. To duk wa'annan wa'anda suke riƙe makoshin al'umma, in ka kalli ƙarshen rayuwarsu ababen tausayi suke zama, ababen tausayi. Sai ka ga wani ya zo na a rayuwarsa ya zo stroke ya kama shi, ba ba, sai dai idanu, sai dai a juya, sai dai a kwantar. Amma da in ka ga abin da ya yi, akwai wani mutum wanda namu da sunansa, shi ya fito Superman, Christopher wani haka da sunansa, Superman ne shi da farkon da ya fara Superman, ko na biyu ya fara Superman. Superman wani abu ne na tarihi na Yahudawa, mutum ne mai ƙarfi, kowa khariqa, wanda ya fi kowa, wanda shi zai taimaki duniya yadda suke gani. Ba a taɓa samun wanda ya nuna irin wannan bajinta irinsa ba, sai da aka zo Allah ya bala'ance shi, ya hau kan doki, ana tsirin doki, ya faɗi doki ya taka wannan vertebra ɗinsa, ƙashin bayansa, spinal cord ɗin, wannan farar abin ta cikin ƙashi ta tsinki, shi kenan. Haka ya zauna akan kujera, Ba iya magana, sai dai a sa masa abin magana da zai ta makoshi, gashi nan kamar mutum mutumi, kamar gawa. Haka ya kare rayuwarsa. Michael Jackson, in ya musulunta ba za mu faɗa ba, in ko bai musulunta ba, to mun ga abin da yi. Ya yi waƙar da babu irinta, ba a taɓa samun wanda ya waƙa irinta. Ya yi kwalliya, ya yi ado, komai style ɗinsa daban. Ƙaƙalan rayuwa, ƙaƙalan gyara fata, ƙaƙalan gyara fuska da jiki da gashi da kula da 'ya'ya, ba abin da bai ba. Domin ga a lokaci ɗaya Allah ya sa sakta kalbiya, heart attack lokaci ɗaya. Maganar ma na ba da bashi, na ba da wasiya, duk bai taso. Muka ƙirga irin wannan, za ga ma ma'aikatanmu a Nigeria, typical example. Sai ga mutum ya yi aiki, shi ne yake aiki da babbar riga, yake aiki da motoci, da odila mai buɗe masa mota, da driver ɗinsa, amma sai zo ƙarshen rayuwa shi ne a bakin titi yana riƙe jarida, har a zoron da ma ba zai iya fitowa ya karanta jarida ba a bakin titi. In bai koma ga Allah ba, ya koma masallaci, ya istighfari, ya mutuwa mara kyau. To wala ya izzu man adait. Ya Allah, duk wanda ka mai da shi abokin gabanka, la bai taɓa samun ɗaukaka ba a duniya. Shira minti 3. Na'am. Qala an-Nawawi fi al-Khulasa, Imam an-Nawawi faɗa cikin al-Khulasa, mujallad shafi na 457, hadisi mai lamba kuma matsala mai lamba 1506, bi sanadin da'if, da sanadi wanda yake mai rauni. Wa tabi'ahu Ibnu Rif'a fa qala lam tathbut hadhihi riwaya, cewa wannan riwaya wala ya'izzu man adait bata inganta ba. Qala al-Hafiz, Hafiz ya faɗa a cikin Talkhis al-Habir, mujallad shafi na 149, wa mu'taridun, wato yana kawo datsiya da kuma kai farmaki akan wannan magana. Fa inna al-Bayhaqi, Imam al-Bayhaqi rawaha, ya rawaito wannan riwaya min tariq Isra'il ibn Yunus an Abi Ishaq as-Sabi'i an Buraid ibn Abi Maryam an Abi al-Hawra an al-Hasan aw al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Fadin sa au taraddud ne, wato taraddud Hasan ne ko Husayn, wa rawaito wannan riwaya da wajen Annabi, Hasan ne ko Husayn. Wa hadha taraddud, ya ce wannan taraddud daga Isra'il ne, innama huwa fil Hasan aw al-Husayn. قال البيهقي، ما بيهقي كأن الشك إنما وقع في الإطلاق أو في النسبة. Yace kace shakkar wato an sake ta ne a cikin sakin maganar ko lafazin gaba ki ko kuma akan nisba, jingina maganar waye faɗe ta, sai da Hassan ne ko sai na Hussein. Qala, ya ce wato Hafiz kenan, wa yu'aidu shakk, abin da zai karfa wannan shakka, anna Ahmad bin Hanbal akhrajahu fi Musnad al-Husayn. Abi Hanbal ya bato wannan riwaya a cikin Musnad na Husayn min musnadihi min ghairi taraddud. Shi bai kawo wannan shakka ba, kawai kai tsaye jingina wannan hadisi ga Husayn ibn Ali bin Abi Talib. Wa min hadith Shuraik, da kuma hadisin Shuraik an Abi Ishaq bi sanadihi, da wannan isnadi wanda muka karanta, Abi Ishaq Sabi'i. Qala, ya ce wa hadha wa in kana sawabu khilaf. Yace haka ne wannan magana, duk da cewa sabanin maganar shine daidai. Yace wal hadithu min hadith al-Hasan, ya ce hadisin nan na hadisin Hasan ne, la min hadithi akhihi al-Husayn. Yace ba daga faɗin dan uwansa ba ne Husayn ibn Abi Talib. Fa innahu yadullu ala anna al-wahma fihi min Abi Ishaq, cewa wahamin da aka samu wajen shakkar Hasan ne ko Husayn an samu daga wajen Abu Ishaq as-Sabi'i. Fala'allahu sa'a fihi hifdhu, saboda Abu Ishaq as-Sabi'i ikhtalata fi akhir hayati, ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Fa nasiya, sai ya manta, hal huwa al-Hasan am Husayn. Kuma ne na abkwa ga malamai, ba malaman hadisi kawai ba, suka ga mutum ya tsufa ya fara manta abubuwa. Qala, ya ce wato Hafiz ibn Hajar, thumma inna ziyadata a'ni qawluhu, wato faɗin sa wala ya'izzu man adait, Rawaha at-Tabarani. Imam at-Tabarani ya rawaito ta a cikin Mu'jam al-Kabir, juz'i na 3, hadisi bi lamba 2703, min tariqi Shuraik an Abi Ishaq. Yace ta hanyar Shuraik wa Zuhair ibn Muawiya an Abi Ishaq. Sannan ma ya ce wa min hadith Abi al-Ahwas, daga hadisin Abi Ahwas wanda shi ma ya zo ta hanyar wato Mu'jam at-Tabarani, Mu'jam al-Kabir, mujallad na 3, shafi na 100 na 2000, wato hadisi mai lamba 2705, ta hanyar Abi al-Ahwas an Abi Ishaq. Duk dai akan Abu Ishaq Sabai, akan hadisi kewa kuma akan ta.
To hadisin bai zo da wani abu sabo ba. To shi yasa suka gane cewa lalle kuskure akan Abi Ishaq as-Sabi'i ne. ثم ذكره الحافظ أن الحافظ أمبتش بإسناده له متصل وفيه تلك الزيادة. Ya faɗe shi wato a cikin Talkhis al-Habir mujallal shafi na 449 akwai wannan ziyada. To wannan shine a taƙaice game da magana akan wannan ziyada wacce take wala ya'izzu man adait. Wasu malamai suna raunana ta, wasu malamai kuma suna inganta ta. Hadisin da Albani inganta babu wannan ƙari. To amma za ka ga wasu malamai suna sanya ta a cikin addu'a. To addu'a tana da bambanci tsakaninta da shauran addu'o'i. Addu'a ma'aikin sallam, in ma ka yi addu'a a ranka wannan hadisi ko wannan addu'a na sallam haka ya faɗi ta, to a kul ka kawo hadisi wanda ke bai inganta ba, kada ka jingida a sallam ƙarya, saboda man kazaba alai muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya mun ƙarya da gangan, baka da tabbaci ya inganta ko bai inganta, kace sallam ya faɗa, to kai kuskure, ka faɗa cikin halaka. To amma wasu malamai suka ce ya halatta ka kawo wannan addu'ar, amma ba da niyyar kana jingina na gama nau ba, kawai kana buƙatar falalata, kana buƙatar Allah ya amsa maka abin da yake ciki. To irin wannan in ka kawo ta da ma'ana, wannan babu laifi. To amma wasu malamai sun yi zafi, suka ce daga cikin inda bai halatta mutum ya kawo hadisi da ma'ana shine ma'surat, wato hadisai wanda suke na addu'a wa sallam ya faɗi su, bai halatta baka canza larabcin ka kawo naka, sau da duk larabcinka da fasaha ka baka yi ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ba shi damar zaɓen kalmomi da sun yasa inda suka dace. Shi na kallo da haske na annabtaka, kai kuma da kake kallo. Wasu bayanan wahayi za a yi masa, ilhami za a yi masa, wahayi za a yi masa sallallahu alaihi wasallam, kai kuma zai maka? Irin wannan in nasu ne ka ba su kayan su. Hadisin annabi na addu'a kai masa yadda yi. Wani suka ce to babu laifi ka fassara. In ka fazo fassarawa za kana so ka yi wato kai addu'an nan, sai ka zance akwai kalmomi da kake so ka kara, to kai shi a fassare. Sallallahu alaihi bai faɗa da yaranka ba, da me ya faɗa? Da larabci. Shi sa wani suke cewa idan za ka fassara hadisi an sallam ka ce an sallam ya faɗa, to bai halitta ka fassara hadisi da Hausa ba ka ce annabi ya faɗa, so annabi ba da Hausa yi ba. So da Hausa kana da choice of word, choice of words, za ka iya samun kalmar da kake so, za ka gabatarwa, za ka iya jinkitarwa. To kamata in ka fassara da Hausa ka ce ko kuma kamar yadda annabi sallam ya faɗa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya fi dacewa. Amma a kul ka fassara hadisi da Hausa ka ce annabi sallam ya ce kaza, ka fassara da Hausa. So da dai da kai da fassara ka baka fassara hakika da larabcin ba, sai dai ka kamanta. In ma ka ƙara ka wuce gona da iri ko kuma ba kai inda ake so ba. To sai ka ce kamar da sallam ya faɗa, wallahu a'lam. Amma inda larabci ne to haddace musu da larabcinsu, ka ba su kayansu. In baka iya ba kai shiru. Ya Allah ka mana afuwa. Sai za mu tsaya nan insha Allah, zan tsaya inda akwai tambaya ko biyu sai a dora. Wa alaikum salam.
Ina tambaya guda biyu ne insha Allah.
Na'am. To na sai
Kamar yadda annabi ya faɗa, akwai wani hadisi da ake cewa mutum ba zai gushe yana tambayar mutane ba sai ya zo ran kiyama babu komai a fuskansa. Na nama. Sannan kuma ga kuma Allah ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To irin waɗannan mabarata haka da suke bara haka, kamar suka mai da shi ko sana'a haka. To shi to idan ka ɗauki kuɗi ka ba su, shin baka taimaka domin su tashi ran kiyama da irin wannan siffar ba? Kuma sannan baka yi taimakekeniya akan ɓarna ba.
Mace ce ɓannar ka taimaka mara shi?
A irin waɗannan da suke yawo haka suka mai da shi sana'a, idan ka ɗauki kuɗi ka ba su, shin baka taimaka su tashi kiyama da irin wannan siffar ba?
Wannan tambaya ce mai haɗari ƙwarai da gaske. Saboda ni ban ga mai bara ba da zai ce ya rubuta a jikinsa wannan barar da nake sana'a ta ce. Ni ne zan fassara. Amma da ya rubuta a jikinsa ni sana'a ta bara. To a nan yadda ka faɗa ɗin wala ta'awanu al ithmi wal udwan, kada a taimaka wajen sabon Allah da kuma zalunci da ɗaukar hakkin da ba naka ba, wannan ya daidai. Kuma ya shiga min bab mara aminkum munkaran, da ka hana abin da yake ba mai kyau. To amma in ya kasance mutumin haka kawai na gan shi, Yasa ne da na faɗi nawa, na ga mutumin nan an yi sallar magariba kafarsa duk ƙasa ta yi busu busu, alama babu alwala a jikinsa, alama alwala ko alamar sallah. Tabbas mutumin da yake sallah za ga alamar sallah da alwala a jikinsa, wannan babu. Ko na ga leɓensa baƙi ƙirin, idan sa jawo jawur, kuma yana haka irin haka ɗin nan, ka san na bashi yana wannan abu, kaga wannan ya samu hujja a fili. To a nan ka samu hujja a fili, bai halta ka bashi. Amma kawai ka ga mutum mara lafiya ko kuma wato tsoho yana zaune ko tsohuwa suna buƙatar haja, mutum ya hana su, ina gani mutum ya samu abin da zai kare kansa wajen Allah. Mutum ya samu abin da zai kare kansa wajen Allah. Yasa wa amma sa'ila fala tanhar, wani tana nan, as-sa'il ya haɗa kowa da kowa ne. To sai da wa'annan wato ana yustathnau. Sallama yake cewa yadul ulya khairu min yadis sufla, wato hannun da yake sama yafi wanda yake ƙasa alkhairi. Duk mutumin da yake roƙo, yake roƙon jama'a, zai zo fuskar sa babu komai, babu nama ranar gobe kiyama. To ala mutumin ya kare ma'ul waji. Me ma'ul waji? Shine kwarjinin fuskar ka, darajar fuskar ka, mutuncinka. Amma bani bani Allah ba ku mu samu, babu daraja, babu kima, mutum ya tafi da wannan. To ala kulli hal, akwai hanyar da mutum zai bi ta hanyar nasiha. Wane, zan baka, amma ka ji tsoron Allah, kada wannan al'amarin da kake zama sana'arka. Inda kana so ka shiga aljanna ta ma'aiki a sallam, ka zama abokin ma'aiki a sallam a aljanna, ka zama kai na makwabcinsa, to kada ka mai da wannan sana'arka. Ka roƙi mai duka ya baka, ba mabukata. Mu dunan mabukata ne, muna nema wajen Allah. To ka nema wajen wanda dukiyarsa ba ta karewa, alkhairinsa ba sa karewa. To kai masa wannan wa'azin, ina jin ba a taɓa masa wa'azin ba. To ya fi alkhairi akan na hana shi ɗan. Ko kuma in ka gan shi mashayin ne alal misali, amma baka da hujja mai ƙarfi, to ba shi abin da ba zai saya abin shashayen ba. Ba shi kuɗin fiya wata. Nawa ne fiya wata yanzu? ₦10 ko? Ba shi ₦10. Na san shashayen sun fi ƙarfin ₦10. Sai dai ya tsaki, kai kuma ka bayar ba da za'i. To irin wannan ina jin musu kyakkyawan zato, sannan kuma in zaka hana sai da hujja ƙuru-ƙuru zahira a fili, to ya fi kyau. Ko kuma kawo su da wa'azi cikin hikima, cikin lumana, sannan ka bayar, ka fita. Ko da gobe kiyama aka je, insha Allah ba za a ce ka taimaka musu wajen zunubi ba, wajen kuma demantuwa, kasance a wani hali mara kyau, baka hana su ba. Allah samu dace.
Sai ta biyu insha Allah.
Na barakallahu.
Ina so a bambance mun lokuta na sallan dare, wato yaushe misali farkon dare ke farawa, yaushe kuma yake cikewa, haka na tsakiya, haka na tsakiya, haka na ƙarshe, sannan kuma lokaci ne thulusul layl akhir ɗin nan na cikin hadisi.
A gaskiya tambayar ta farko ba da iliminta. Na ce maka ga tsakiyar dare, wato yankin dare guda uku ne, Absalom ya faɗa yankin dare uku ne, kuma tun kafin zuwan musulunci mutane sun kasa dare zuwa gida uku. To mutane kwatantawa suke, kwatantawa ake, ana ganin kaza zuwa ga shine kaza yake karewa. Wanda ma mutumin da zai fito ya ce maka yanzu kalli sama ta tsaya ta rabe, yanzu na farko ya tafi, yanzu mun shiga na biyu, babu. Kamantawa ake. Wato wanda ya saba zama cikin dare zai iya kasa daren ya gane ga kashi na farko, ga kashi na biyu, ga kashi na uku. To wanda zan iya gaya maka shine wanda a nan yanzu malamai suke faɗa yanzu, shine kashi na ƙarshe na uku, wato kamar yana farawa daga wato kamar ƙarfe 2. In kana da irin agogon nan na wanda ake downloading ɗinsa app na musulunci, za ga sun baka bayani cewa ga lokacin yankin qiyamul layl, ga lokacin da zaka fara sahur, ga lokacin da zaka daina. Duk wannan kwatantawa ce, kamantawa ce, amma babu nassi wanda ya tabbatar da wannan lokaci. To ni abin da zan faɗa game da yankin dare na uku, in ka yi lissafi za ka iya lissafawa yaushe rana take faɗuwa, 6:10. Yaushe alfajir yake ketowa, 5:10 ko 20 ko to 20, sai ka raba gida uku, shikenan, simple. To amma kada mutum ya hakikance ce haka ne. Idan kana so ka samu lokaci na ƙarshe yankin dare kai addu'a mai kyau, to kar ka zo ka fara farkonsa, ka nemi ƙarshe ƙarshen, 3:30, 4, 4:30, kusan 5. To haka wannan mutum ya yi target, ya samu target mai kyau. Amma idan mutum ce zai fara da ƙarfe 1:30 sai ya bacci ƙarfe 2, bai zo lokacin ba ta yi. To ina gani wannan shine kada abin da zai faɗa, wallahi a'lam. Barakallahu fi. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم.